Tun da fara dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ce ta yi karar waɗannan 'yan sanda nata, ciki kuwa har da wani babban ɗan sanda mai mukamin SP wanda a kwanakin baya a nan Kano mai sauraro yaronsa ne idan baka manta ba mai suna Friday aka yi ta kwarbai da shi da ake zargin yana ɗiban mutane ya kuma je kasuwar 'yan wayan nan ta Farm Center gami da afkawa mai tsautsayi. A yayin zaman kotun na yau dai a kotun ta majistirar mai lamba 18 ƙarƙashin mai shari'a Awal Yusuf an gurfanar da waɗannan mutum bakwai, ciki kuwa har da wani manajan banki a nan Kano, sai kuma waɗannan 'yan sanda guda shida da suka haɗar da Abdulkadir Ibrahim, Mukutar Kabir, Rabi'u Umar, Hamza Abdulwahab, Yusuf Umar da kuma Yusuf Sabo, sai kuma Ali Abdullahi Zaki da ake tuhumar su da laifin haɗin kai da kuma fashi da makami, laifin da ya saba da sashi na 97 289 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncen su. Takardar tuhumar 'yan sandan dai ta ci gaba da cewa waɗanda ake tuhumar makon da ya gabata sun aikata fashi da makami ne akan titin Murtala Muhammad Way a lokacin da wasu 'yan kasuwa da ke sana'ar canji suka ɗauko dukiyarsu za su tafi wani waje. Zunzurutun kuɗin da ya kai dala 750,000 daidai da naira miliyan 322 kuɗinmu na gida Najeriya. To sai dai a lokacin da aka karanta musu tuhume-tuhumen da ake yi musu, ilahirinsu sun musanta, wanda lauyansu ya roƙi kotu cewa a ba da beli kasancewar wanda yake tsayawan na farko ba shi da lafiya.
Sunana Tajuddin Shitu, ni ne lauyan wanda ake kara na ɗaya da na biyu da na uku a shari'a da ake yi. Mun kawo hujjoji da misalai da ya kamata a dogara da su wajen sa su a hannun beli, kuma su ita ma gwamnati ta yi suka. Saboda haka kotu ta daga zuwa 30 ga watan nan za ta nazari kuma ta bada ruling, ta bada hukunci akan suna nan da yawa. Gaskiya ana tuhumar su da cewa sun haɗa kai, sun yi zamba cikin aminci da dai sauransu. Shi wanda ake tuhuma na farko ba shi da lafiya gaskiya, yana fama da ciwon koda, kuma takarda ce daga hospital take nuna cewa ba shi da lafiya, ya kamata ce a ga likita. Kuma sun tsare su da an tsare su yau shekara wata 3 4 kenan, kwana 115. So akan wannan muke nemi kotu ta bashi beli ya je ya lura da kansa. Abin da ta ce kawai shine takardar da aka sa da muka kawo, tana ganin cewa ba daga gurin asibiti ba ne, ba daga asibiti takardar nan take ba, amma kuma ba huruminta ba ne ta faɗi wannan, ko kuma wannan alkali ne zai tantance gani takardar nan ta asibiti ce ko ba ta asibiti ba ce. An ɗaga zuwa 30 ga watan nan zai yi ruling akan neman da muke na beli.
Mai shari'a Awal Yusuf na kotun ta majistar mai lamba 18 da ke gyaɗe-gyaɗe ya sanya ranar 30 ga wannan wata da muke ciki, wanda ranar ne za a dawo kotun domin dai jin martanin kotu, shin za ta ba da belin waɗannan 'yan sanda ko kuma ba za ta bayar ba, na tuhumar da rundunar 'yan sandan ta jihar Kano take musu na haɗin kai da kuma aikata fashi da makami.